Ka san shi yaro ana ganin ko yana ganin kamar ɗan tsangwala masa da ake, ko kuma jawo shi da ake, ko gudunmawa da ake bashi, ko tirsasa shi da ake ya je makaranta ya nemi ilimi. Wala Allah ma ba a da wadatar a gidan, wala Allah da wadata a gida, amma zai kamar ana ɗan takura masa, ana tsawwala masa. To kuma su iyaye abin da suke hange daban, mafitarsu da suke dubawa daban, mafitar kuma da yara suke hangawa daban. Ala kulli hal da yana tarbiyyantarwar, to ana samun nasara. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron mu shi Ina Mafita daga cikin talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online da ko al'umma, tare da wato babban bakon naku a Dr. Alhaji Abubakar Inusa, kuma tsohon academic, kuma tsohon rijistara, kuma babban malami, kuma babban wato wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan makaranta, wanda suna sa daga sahun gaba-gaba a cikin wannan makaranta, wata makarantar wato Aminu Kano da ake da Legal, inda muke taɓa alli da shi ta gefen waje ba cikin hurumin makaranta ba, wanda yake ba da gudunmawarsa ta ɓangaren taimakawa al'umma wajen inganta rayuwarsa Ina Mafita. To za ku iya bibiya mu ta shafukan mu sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, sai kuma TikTok Eagle 24 TV NG, shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV, lambar mu kuma ta WhatsApp 090125493266262. Insha Allah ta'ala za ku same mu, da kuma lambar za ku kira mu kai tsaye 09029495060. Insha Allah ta'ala sai kun ji daga gare. To barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. To Malam Abubakar Inusa, wani hange ka yi wa yadda ilimi yake da amfani, amma kuma wasu ba sa mafita a tare da shi, kuma ilimi shi ne gishirin rayuwa? Za a ga da ilimin amma ba za a aiki da shi ba, ko kuma a'a, matsayinka ya kai ka amfani da ilimin ko ka nemi ilimin amma ba ka tashi ka nema ba. Wace mafita za a iya samo wa al'umma a game da irin wannan yanayi da yake faruwa?
Kamar yadda muke faɗa ma labaran, shi ilimi, kamar yadda ake muka sani ka faɗa kai ma, gishiri ne na rayuwa. Babu al'ummar da za ta ci gaba idan babu ilimin nan. Sannan babban amfanin ilimi, kamar yadda muka sani, shine aiki da shi. So duk sanda ilimi ya samu kuma ba a aiki da shi ba, za a ga an samu akasinsa. An samu akasin alheri. To al'umma ba za ta iya surviving ba idan har wannan ilimin ba mu yi aiki da abin da muke koya ba. To babban mafita, kamar yadda muka faɗa, shine a tsaya a yi ilimi. A tsaya a daure a yi ilimi. Duk inda za a tallafa wa masu neman ilimin, to a tallafa musu su yi. Su kuma waɗanda suke koyan ilimin, matasan, to ɗayan biyu ne. Ko dai mutum ya tsaya ya yi ilimin nan, ko kuma i zama yaron abokinsa wanda suka zo karatu tare, shi ya tsaya yi karatu, shi bai zo ya yi ba. Wannan sunna ce a rayuwance. Cewa mun zo muna karatu ka watsar, ni kuma na ci gaba. Wata ran zan zo in samu kaina a yanayin da zan nemi wani lebura zai mun abu kaza kaza, la'alla in na je sai in ga kai ne. Ɗaya daga cikin illar rashin tsayawa ka yi karatun ke. Ko kana aiki ko ba ka aiki, ko za ka yi aiki ko ba za ka yi aiki ba, ilimi ya zama wajibi ka neme shi. Domin in kasuwancin kake yi, in ba ka da ilimi, to tabbas za ka nema wasu kuɗi, kuma za ka zauna wasu su bautar da kai. Domin ko ba komai ka tara kuɗin, wani ne zai juya maka. Ka yi kaza, ka yi kaza, wani ne zai zo ya riƙa tsara maka, ko a cutar da kai ma baka sani ba.
Wato sakamakon rashin ilimi.
Sakamakon rashin ilimi. Sannan za ka ga kai kanka za ka fi jin daɗin tafi da harkar kasuwancinka idan kana da iliminka, saɓanin wanda ba shi da ilimi. So arziki na Allah ne, yana ba wa wanda iso, kamar yadda muka sani, wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa bai ba, Allah zai iya ba shi arziki, arziki ga sunan da yawa, amma ka tambaye su ka ji suna jin daɗin rashin ilimin? Za ka ga dole sai sun ɗebo masu ilimin, masu digiri kaza, masu suna aiki a ƙarƙashin su. Eh, to da suke aiki a ƙarƙashin su, ai ba daɗi suke ji cewa ni kuma ba ni da ilimin da wannan yake da shi ba. Wannan kaga kenan mafita a tashi a nemi ilimi.
To, Malam Bakar, akwai malamai su ma waɗanda suke ta ƙoƙarin ba da gudunmawa wajen taimakawa ɗalibai da harkar iliminsu da inganta lafiyarsu da kuma taimaka musu wajen harkokin sana'o'i. To su kansu malamai sun kasu daban-daban.
Wasu kuma za ka ga cewar ba su da hurumin ma kulawa da yadda wasu ɗaliban dan a sa su a kan layi. Wace mafita za a iya samu wajen ba wa wasu malamai, duk da yake ko da yaushe akwai abin da yake dacewa, akwai wanda baya dacewa?
Gaskiya ne.
To wace mafita za a ba wa shawara ɓangaren waɗansu malamai waɗanda suke alaƙantuwa da ɗalibai wajen sauƙaƙa musu da kuma jawo su a jiki da kuma ƙara haska musu abin da ya kamata domin ingancin ilimin da kuma lafiyarsu da kuma ainihin harkokin sana'arsu?
Gaskiya ne. To, wannan wani fage ne babba ma labaran.
Haka ne.
Domin girmansa shine shi in aka ce malami, to malamin malami ne.
Haka ne.
Kamar yadda kuka sani, akwai malami da yake da ƙwarewa, akwai kuma malami wanda bai da ƙwarewa. A yawancin lokatai malamin da bai samu ƙwarewa ta yadda zai koyar ba, to a nan za ka samu akasin malamin kuma da yake da ƙwarewa ta yadda zai koyar. Idan malami ya tafi ya yi training na ya zama malamin, har ya zama professional teacher da ake faɗa, za ka ga cewa ya san yadda zai ja ɗalibansa, ya san yadda zai tafi da ɗalibansa, ya tarbiyyantar da su, ya ɗora su kan hanyar daidai. To wannan malamin kaga yana da ilimin ƙwarewa na malanta. To wanda kuma idiro da ka kuma bai tafi ya nemi wancan ilimin ƙwarewar ba, to nan za ka yi ta samun wannan kwamacalar, ya ƙi kula ɗalibin, ɗalibi ya zo ya ƙi sauraron sa, abubuwa da yawa wanda da zai saurari ɗalibin minti 1 zai warware masa matsala ne ta awa 2 ko kwana 1 ko kwana 2, amma rashin bashi wannan minti 1 zai iya haifar masa da matsaloli. So mafita a nan ga hukumar makarantu da kuma su kansu mutane, kai akan kanka malami, ka yi wani training na ƙwarewa, in ka san baka yi ba to yi ƙoƙari, ga sunan programs kala kala ana yi na ƙwarewa ɓangaren koyarwa, tun daga kan NCE zuwa ka tafi har irin BA Ed haka ko BSc Ed, ko ka tafi irin postgraduate diploma in education ko professional diploma in education. Duk wannan hanyoyi ne na ƙwarewa ɓangaren koyarwa wanda za a sanar da kai halayyar ma ɗalibin da za ka koyar, da kai kanka malamin, da kuma wani irin yanayi ya kamata ka koyar da ɗalibin. To wanda bai da wannan ƙwarewar, to bisa shawara da hukumar da yake wa aiki da kuma shi kan kansa, to su tashi tsaye su ga cewa ya tafi ya samu wannan ƙwarewa. In ya samu wannan ƙwarewa, da wannan matsaloli za su samu, za su ragu kuma za su tafi, sai waɗanda ba a rasa ba. To kuma waɗanda suke yin na kirkin, suke da ƙwarewa kuma suke kan layi suke yi, to wannan sai dai mu ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yin haka, domin ita tarbiyya da koyarwa sai dai Allah ya biya ka. Kuma muna sa ran Allah zai biya duk wani malami da ya riƙe amanar aikinsa. To za ka ga cewa Allah ba zai bar shi ya taɓe ba, kuma ba zai taɓe ba, kuma iyalansa ba za su taɓe ba. Wannan haka yake.
To, a wata gaba da ya kamata mu ƙara ɗauko ta ga kan ɗalibai, an ce ana dukan jaki ana dukan taiki.
Eh, sosai.
Kuma shi wannan shi na mafita ba shi ne da yake wato ainihin a sa mutane a gaba wajen yi musu, a'a. Shi da ake so a fuskantar da mutane mafitar da ya kamata a samu domin a inganta al'amuran da ake so a inganta a cikin shirin don a fuskance shi. Akwai ɗalibai da za ka ga cewa wasu ba sa ma ƙoƙarin zuwa makaranta, ko a matsayin sun taho makaranta sai su tafi wani guri inda bai kamata ba. To ina ganin mafitar da ya kamata a samu wajen ba su shawara, ko akwai wata faɗakarwa da ya kamata ta musamman ɗaliban da in an turo su makaranta, duk da ba yara ba ne, amma ba su yi amfani da tunaninsu da iliminsu da kuma muhimmancin lokacin ba, sai ba su je wannan makaranta ba. Ko an fahimci irin wannan ana samu?
Sosai kuwa, ai ana cewa wai ba a bari a kwashe daidai. Ai bayan da za ka tara wannan al'umma, misali mutum 1,000, 2,000 ko 3,000 ko sama da haka ma, kai tunanin kowa zai tafi yadda kake so, ai zai wahala. Akan sami waɗanda suke da wannan halayya ta gudun makaranta kenan, ko ƙin zuwa makaranta, ko kuma a zo a shiga wani shagali daban can ana karatu, su kuma suna can suna shiriri ta su. To a gaskiyar magana, kira da za a yi waɗannan matasa shine su guji irin wannan ɗabi'a. Ita ɗabi'a ta ƙin zama gurin karatu ko yin abin da ya kawo ka, to ba za ka gane illarta ba sai sanda ka gama ka tafi. Ɗayan biyu, in gata ne ma da kai ko wata sa'a ce da kai har ka gama ka karɓi takardarka ka fita daga makaranta, a ƙaddara ma ka samu takardar ka tafi. Ai za ka tafi inda za ka je ka koyar, ko inda za ka je ka yi amfani da ilimin da kai, ko ba lallai koyarwa ba. To a wannan gurin, to shi ilimi ba a ƙaryarsa. Babu abu mafi jin kunya abin da ake zaton za ka iya yi saboda ka yi karatun kaza, ka fito da takardar kaza, A baka aiki makamancin wannan ko a baka aikin da ya dace da mai wannan ilimin ka kasa, wannan za a iya cewa ka ji kunyar duniya. To wannan ranar ta fi komai baƙin ciki, kusan da za ka tsinci kanka a matsayin da ya kamata ka kare takardar ilimin da ka zo da ita, baka iya karewa ba. To kaga wannan ai akwai kunya. To me maganin wannan? Mafita akan wannan shine a tsaya tun yanzu a koya, a daina dakata abokan da ba su da ina ma. A tsari kamata a yi ɗalibi in ya zo ya ga wanda yake mashiririci a aji, to kada ya abota da shi. Yi ƙoƙari ka yi abota da wanda ka gan shi yana da nutsuwa da kuma son karatu. Idan Allah ya taimake ka wancan ka jawo shi cikin kuma shiriricin, to fa lillahi alhamdu. In bai zo ba, to ka yi ta kanka, yi ƙoƙari ka koyi naka karatu. So mafita a irin wannan shine mutum ya tsaya ya yi abin da ya kawo shi. Komai lokaci ne shi. An ce ka zo ka yi karatun nan ba zai wuce in sakandare ne senior kaga shekara 3. Baka tsaya ka yi karatun nan shekara 3 ba, lokacin zai wuce. Wani ya wuce, wallahi ya wuce, ba zai dawo ba. To haka idan makaranta ce ta gaba da sakandare, kuma tana da lokaci. In lokacin ta cika ba zai dawo ba. So mafi shawara mutum ya je ya yi abin da ya dace tun da lokaci ne. In lokaci ya wuce, ya wuce.
To, wa masu kallon sauraron mu, kafin mu karkare shirin sai mun taɓo ɓangaren malamai waɗanda za a ga cewar an ɗauke su aikin kuma an yarda da su, ana zaton za su ba da gudunmawa 100% wajen zuwa kare darajar aikin da cika alkawari, amma sai ga suna ɗan a ruwan tsuntsaye ko su raba kafa wajen yin aikin. Akwai wata mafita da za a ba da shawara ga irin wannan domin ko Allah za su faɗaka su yi izina su kauce irin wannan abu?
To gaskiya ne. Ai wai alhamdulillah, musamman mu dai musulmai, musulunci ya zo mana da komai. Ba abin da addini bai ba mu ba, kamar yadda muka ji malamai suna faɗa. Duk malamin da aka ɗauke shi aka ba shi aiki, ai amana ce malam Labaran. Amanan nan da aka baka dole ka kiyaye ta. Kuma hadisi ya tabbata cewa a duk kowanne a cikinku mai kiwo, kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Kaga mutum in yi ɗungushe zai je ya tadda abin da ya ɗungusa. Abu na biyu, Alƙur'ani da kansa ya yi kira da a cika mudu. Ba wai mudu kawai na awo ba, hatta harkar aikin nan, harkar makara gurin aiki, guduwa, ɗungushe ka je ga abin da ya kamata ka ba ɗalibai na ilimi baka ba su ba, duk wannan wailul lil mutaffifin nan tana nan a kansu. Saboda haka ɗan adam ya wa kansa hukunci. Ita rayuwar duniyar nan jarrabawa ce ta lokaci. Idan ka yi da kyau ka sani. Duk malamin da yake wannan ɗabi'ar wallahi ya san kansa kuma ya san ba daidai yake yi ba. So me ya kamace shi? Ya yi ƙoƙari ya cika nasa alƙawarin da ya yi. Sauran haƙƙe-haƙƙensa da sauran kuma abubuwa wannan tsakanin shugaba ko tsakanin sa da wanda ya ɗauke shi aiki, shi ma akwai alƙawari. Amma musamman mu dai da ake biyan ma'aikaci albashi, ba ƙorafi. Albashin nan ana biyan sa fi sabilillahi. To me ya kamata ɗan adam ya yi? Ya tsaya ya yi abin da ya dace. Ko ba komai ya tadda ubangijinsa lami lafiya. Wannan ita ce nasiha ta, kuma ita ce mafita ga duk malamin da yake karɓar ko kuma ma'aikaci da yake karɓar albashi. Duk abin da yake na kuskure mun sani, abin da yake na dungushe mun sani, to mu kiyaye. Allah fa zai tambaye mu. Saboda haka wannan ita ce babban mafita kuma babban shawara.
To, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shi kuke saurara na Ina Mafita tare da babban bakonmu a Dr. Alhaji Abubakar Inusa, kuma tsohon academic na makarantar legal kuma tsohon rijistara, wanda kuma a yanzu suke cikin sahun gaba a wajen shugabanci na wannan makaranta. Muke tattauna da shi a wannan ta Eagle 24 garkuwar al'umma. Kafin mu yi sallama, za mu ba shi damar da zai faɗi saƙo nasa na musamman a wannan tasha, duba da ba irin abin da ke zuciyarsa wanda ba mu tambaye shi ba kuma Allah ya sa yake da shi. To za ba da ko akwai wani saƙo na musamman da ke zuciyarka wanda yake za a bayyana al'umma domin za mu ƙarƙare wannan shiri?
Alhamdulillah. To kamar yadda dai ka faɗa dai Labaran, a shi rayuwa gabaki ɗayanta idan muka duba ta ta ɗan lokaci ce, kuma mu yi amfani da lokacinmu domin mu cimma burika na rayuwa. To babban buri a rayuwa ba zai tabbata ba idan ba ilimi. Shirin akan ilimi muka yi shi, so duka duk abubuwan da zan magana bai wuce ilimin ba. A daure a tsaya a yi karatu. Iyaye su daure da yanayin da ake ciki, su ga 'ya'yayensu sun yi karatun nan.
Sannan su kansu 'ya'yayen su daure su ga cewa suna zuwa makarantar nan suna karatu.
Amma gaito sai kuma mu fara da ita bacin mun buɗe cikin shirin.
Alhamdulillah.
A to, masu kallon mu, sauran mu duka duka nan mu kawo ƙarshen wannan shirin na mafita, shiri na Ina Mafita, wanda ake zuwa daga talabijin da 24 online ko al'umma mai shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, kan titin Kauran Wanki, jikin filin maha kusa da gidan Malam Aminu, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, wanda na jagoranci wannan shiri a wannan rana tare da sahalewar bakuncin wato a Dr. Alhaji Abubakar Inusa, kuma tsohon academic na makarantar Legal kuma tsohon rijistara, wanda a yanzu ke sahun gaba cikin shugabanci na makarantar ta ɓangare daban-daban. Muka wato kwashe wannan lokaci da shi. A madadin wanda abokan aikin tashar talabijin wanda kuka ɗauki hoton shi ma a wannan lokaci, ni Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam, ma'asalam.